Jama'a, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan amfanin ruwan ganyen itacen gwaiba guda 18 a jikin mutum da illolinta guda uku. Wani likita mai suna Dr. Ademola ya yi kira ga mutane da a riƙa dafa ganyen gwaiba ana shan ruwansa kamar shayi akai-akai, cewa yin haka na inganta kiwon lafiyar mutum. Ademola ya ce banda haka, shan jiƙon ruwan ganyen itacen gwaiba na ƙara ƙarfin gaban namiji. Jama'a, idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi, ko kuma kuna buƙatar wani magani. Za mu dinga bibiyar tambayar kamar yadda muka faɗa muku. Ga wasu daga cikin amfaninta. Na ɗaya, rage ƙiba. Shan ruwan ganyen itacen gwaiba na taimakawa mutum wajen rage ƙiba a jiki. Na biyu, yawaita shan dafaffen ruwan ganyen itacen gwaiba na kare mutum daga kamuwa daga cututtukan daji kama da na zuciya. Dafa ganyen itacen gwaiba da karas na ƙara ƙarfin gaban namiji a lokacin saduwa. Na huɗu, ruwan ganyen itacen gwaiba na kawar da cutar siga wato diabetes. Na biyar, yana taimakawa wajen kaifafa ƙwaƙwalwar mutum. Na shida, ganyen gwaiba na kare mutum daga kamuwa daga cutar daji. Na bakwai, yana taimakawa wajen kawar da ciwon ciki, atini da gudawa. Na takwas, yana ganyen gwaiba idan aka haɗa shi da mai yana inganta kyan fatar mutum. Na tara, yana ƙara tsawon gashi. Na 10, yana taimakawa wajen samun barci, musamman ga wanda ke fama da rashin yin barci da daddare. Na 11, ganyen gwaiba na inganta ƙarfin garkuwar jikin mutum domin daidai da mura ganye na kawar da shi. Na 12, yana maganin ciwon haƙori idan ana yawan kuskure baki da ruwan, kuma yana kawar da warin baki. Likitan ya ce amfani da ganyen gwaiba ta hanyoyin da bai kamata ba na cutar da kiwon lafiyar mutum. Ya yi kira ga mutane da su tabbatar da sun dafa ganyen gwaiba kafin su sha ruwan domin gujewa matsaloli. Ga wasu matsalolin da ke iya faruwa idan aka yi amfani da ganyen gwaiba ta hanyar da bai kamata ba. Na ɗaya, kada a bai wa mai ciki ruwan ganyen gwaiba ta sha domin haka na iya cutar da ita da ɗan da ke cikinta. Na biyu, kada a haɗa maganin bature da ruwan gwaiba a sha. Na uku, yawaita shan ruwan gwaiba na hana abinci narkewa a jikin mutum, a sha shi a sannu. Jama'a, Allah ya sa mu dace, a tabbata mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida ta ku ce.